Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu ko za mu ci gaba. Ita ce kuwa ya hanga sanye take cikin wata doguwar rigar atamfa, kan ta lulluɓe da babban mayafi. Da hanzari ta cin musu da sakin fuska ta gaishe shi, sannan ta ce, "Don Allah idan asibiti za ku je ku rage min hanya mana," ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe murfin motar. Cike da girmamawa ta gaida Goggo, sannan Goggo ta kalle ta tace, "Fatsuma, ya na ganki a nan kuma a madadin motar naki mijin?" Jim kaɗan Fatima ta yi sannan ta ce, "Ai tun asuba da suka tafi duba jikin abban shi da Ahmad ba su dawo gidan nan ba." Taɓa baki Goggo ta yi sannan ta ce, "To, ina ita Salamatin na gaba ta fito ba, ko ba za ta asibitin ba ne?" A taƙaice Fatima ta ce, "Tare suka tafi da su." Girgiza kai Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Allah sarki, to ina ita Hindin ta kwana jiya da daddare? Na so in bi ta kanta amma ba ni da nutsuwar da zan yi hakan." Kan Fatima a ƙasa ta ce, "A ɗakin Hajiya ta kwana. Da safen kafin su Malik da Mulaika su tafi school, na ganta sanda abban Malik ɗin za su wuce da ita asibiti tare." A jiya zuciya Gwaggo ta saki sannan ta ce, "Allah sarki, ya albarka. Allah ya sa jarababbiyar matan nan mata ba ta abincin safe ta ci. Ba ta yi mata tsiyar da ta saba ba." Ita dai Fatima bata ce kala ba, haka ya tashi motar suka fice daga gidan gabaki ɗaya ba tare da ya ce da ita kala kan maganar ba. Sai da ya fara sauke Sadiq da Mujahid a makarantansu sannan ya ɗauki hanyar asibitin. Cikin mintunan da ba za su gaza 10 ba suka isa asibitin Aminu Kano, kasancewar baya wasa da tuƙin mota. A tsaye fakin a inda aka tanada, butin motar ya buɗe daga ciki tun kafin ya fito ta je ta buɗe boot ɗin ta ɗauki basket ɗin ta rufe masa boot ɗin. Sai da suka fara tafiya kaɗan sannan ya miƙa mata hannu alamar ta bashi basket ɗin abincin da ke hannunta. Tana miƙa masa ya faki idon Gwaggo ya manna mata kiss a gefen kumatunta tare da cewa, "Madam, wai yaushe zaki gama period ɗin nan ne don Allah? Wallahi ni kam duk na bi na ƙosa da in karɓi abinci na." Dukan wasa ta kai masa a gefen cikinsa na dama. Sannan ta matsa dab da shi ta ce, "Da alama har yanzu rashin kunyar mijin Jamila ƙara ƙaruwa take yi." Daga mata gira yayi tare da kanne mata ido da ya ce, "Za ki fahimci hakan ne yarinya yayin da kika shiga hannu. Sai na tabbatar miki da cewa har yanzu Abubakar Sadiq ɗinki gwarzo ne kuma lafiyayyen mutum." Gaba ta yi da sauri ta bashi yana mata dariya, saboda idan ta ci gaba da jerawa da shi to fa zai ja mata abun kunya a idon jama'a ne. Shi babu abin da ya dame shi. Juyo Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Ubana, waina ne ɗakin da aka kwantar da shi ne? Ni fa na ji kafata ta fara tambaya na saboda nisan tafiyar da muka yi." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ai mun iso ma, kin ga sajiyan can fa a zaune." A haka suka ƙarasa gurin. Ɗaure fuska Gwaggo ta yi, dama can ba ma boce yawan dariya ba ce, mace ce mai tsare gida. Ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Kada ran kada hamdai haka take. Da sakin fuska Suleiman ya ce, "Sannu da zuwa Gwaggo." "Yawwa Suleimanu, ya mai jikin?" "Da sauƙi alhamdulillah Gwaggo, fatan kun zo lafiya." A taƙaice ta ce, "Lafiya lau, Muhammadin yana ina ne shi?" A taƙaice ce, "Yana ciki gurin Abba, tun da ya farka yake kiran sunansa, shine dakta ya ce ya zo ya zauna da shi." Wani irin murmushi ne ya subuce wa Gwaggo har sai da haƙoranta suka bayyana a waje, sannan ta ce, "Ubangiji kenan, sarkin da baya bacci. Wallahi Allah mujibu du'a ne, duk mutumin da ya ɗauki zalunci abin aikatawarsa ga wani, to wallahi idan har bai tuba ba ƙarshensa baya taɓa yin kyau." Ta ƙare maganar tana kallon Hajiya da gefen idonta. Ahmad ne ya ƙaraso gurin hannunsa ɗauke da ƙaton bread da kuma flask. Da fara ya ƙaraso gurin ya zauna tare da ajiye flask ɗin a gaban Gwaggo ya ce, "Oyoyo Hajiya Gwaggo, wallahi na yi missing naki sosai. Amma yaushe kika zo garin ba labari?" Taɓa baki ta yi sannan ta ce, "Kamar gaske da ka yi kewa ta ai ka san inda nake. Ni za ka yi wa makircin yaran zamani Ahmadu?" Ya tsina fuska ya yi sannan ya miƙe da sauri ya koma kusa da Anti Jamila ya ce, "My aunty, wallahi na ji daɗin zuwan ki gurin nan. Aike ta musamman ce, shi yasa nake son ki ba kamar su Owo ba. Idan aka ji fagen tafiya har Allah Allah ake a kifa mahaifi a ɗausa, amma ba a san a girka wani abu a taho da shi inda ya kamata ba. Idan za su zo irin guri haka ba sa roƙo komai, balle har su dafo abinci su zo da shi."
Ya faɗa yana kallon Fatima da ke zabga masa wata uwar hara. Ita dai Jamila murmushi kawai ta yi, sannan ta tura masa kwandon abincin zuwa gaban Hajiya, wadda ta yi tsit tamkar ruwa ya cinye ta. Duk ruwan bala'in nan nata, idan ta ga Goggo laƙwas take yi, saboda ta san kura ma ai ta san gidan mai babban sanda. Ɗauke kai Gwaggo ta yi, bata sake bi ta kansa Hajiya ba, ta miƙe ta nufi ɗakin da mara lafiyan ke kwance. Ƙin barinta ta shiga suka yi, dole ya sa ta haƙura ta dawo ta zauna tana sharar hawaye. Yawancinsu duk a nan suka yi breakfast sabida ba su samu sun yi a gida ba suka fito. Sai wuraren yamma lige sannan matan suka yi kama hanyar gida sabida ɗora abinci. Sosai hankalin Anti Jamila ya gida sabida yaranta da ta bari. Mazan kuwa sun riga kowa fashewa tun da sauran haske, kowa ya ta kansa sabida akwai mai kula da abban, wato Muhammad. Ahmad kuwa uban son jiki, shi ya mai da sa Anti Jamila gida, saɓanin Hajiya da ita ke can asibitin sabida masu zuwa dubiya. Anti Jamila ce ta fara shiga ƙofar da za ta sada ta da faɗinta, sai kuma Gwaggo da Anti Hindi ke biye da ita a baya. Tun kafin su iso falon suke jin tashin muryar Amira raɗau da shewarsu da Maryam a kunnuwansu. A haka suka shiga falon suka same su suna shirya abincin dare a kan dining. Da gudu Amira ta nufi Gwaggo ta kankame ta tana ihun murna ganin ta, lokaci guda kuma ta sake ta ta koma ga Anti Hindu. Ta rungume ta tana dariya ta ce, "Anti Hindu, ba zan iya tuna when last na ganki ba wallahi. Tun na karama fa kafin na kai haka. I miss you so much wallahi," ta faɗa tana ƙara kwantar da kanta bisa ƙirjin Anti Hindu wadda take ta faman murmushi tana tsokanarta. Gyaran murya Anti Jamila ta yi sannan ta ce, "Wato yau ta sa Anti Hindu kaɗai kike ba ta ni ba ko? Za ki sani ai." Kwaɓe fuska ta yi lokaci guda kuma ta saki murmushi ta ce, "My aunty, aike ta musamman ce a gurin Amira. Haka kuma kina da wani babban muhalli na musamman a cikin zuciyata, baki da mahaɗi ko kaɗan," ta faɗa tana matsawa kusa da Anti Jamilan tare da rungume ta. Tawa baki Anti Jamila ta yi tare da zare ta daga jikinta ta ce, "Ni kan matsa ki bani hanya, uwar surutu." Binta Amira ta yi a baya tana faɗin, "Yau za ku ci special girki wanda ba ku taɓa cin kalansa ba," ta faɗa tana buɗewa Anti Hindu kulan abincin tana gani. Tawa baki Gwaggo ta yi da ta ga Maryam na gyara zaman jug ɗin da suka shaƙe da uban lemon kwakwa. Hararar ita ma Maryam ta mai mata ta ce, "Owa dai wannan dai ba ce matsohuwa ba ce, duk masifar ki yau sai dai ki haƙura." Zaga gilashin idon ta Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Sai ki kira Sha'ibu da uwarki Bilkisu su gyara nasu tsufan, domin ni nawa dama can a gyara yake." A kwana tashi ba wuya a gurin Allah, haka kuma lokaci ƙara shuɗewa yake, abubuwan rayuwa kuma canzawa suke. Sosai jikin Abba ke ƙara yin sauƙi duk wannan kwanakin da aka shafe Muhammad ne ke jinyar mahaifin nasa. Tun a ranar da aka kwantar da shi ya kira ofis ɗinsu ya sanar da su cewa yana buƙatar hutu saboda rashin lafiyar mahaifinsa. Dole yasa suka bashi isasshen hutun da zai samu ya kula da shi. Wasu lokutan shi da kansa Abban har kunya kansa yake ji idan ya tuna irin abin da ya aikata. Sai dai san ba zai iya cewa ga ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa ya kore shi har ya yi nesa da shi ya bar gida ba. Shi dai kawai yakan ji a ransa cewar baya son ganin su Muhammadin a wasu lokutan. A haka har suka samu sallama daga babban asibitin koyarwar zuwa gida. Sosai Abba ya rama tamkar ba mutum mai garin jiki ba. Bayan dawowarsa da sati ɗaya, Gwaggwa ta tada bala'in dole sai Suleiman ya tashi ya koma ƙaramin part ɗin da ke makotaka da na Jamila, in ya so shi Muhammad ya koma ciki asalin nasa ya zauna, tunda da sunansa aka gina ba na Suleimanu ba. Sosai Abba ya goya mata baya, don haka Hajiya ta ja bakinta ta kulle ba tare da ta ce ƙala ba, ta zuba wa sarauta Allah idanu. Tana ji tana gani aka tsige Sulaimanu aka mai da Muhammad gidansa. Meeting Abba ya haɗa su ga baki ɗayansu tun daga kan su Bilkisu, Aminullahi da kuma Hashim har kansu Sumayya, Sulaiman da kuma Momi, duk bai ƙyale su ba sai da ya haɗa su ga baki ɗayansu. Su Asma'u, kowa da kowa ga baki ɗaya aka haɗa family meeting. Ya musu nasiha mai matuƙar ratsa jiki tamkar wanda yake musu nasihar bankwana. Masu kuka na yi, haka kuma wanda jikinsu ke mutuwa na mutuwa, amma ita dai Hajiyar a gyare take gyam, babu abin da ya sa ta jijjiga daga irin manufar da ke zuciyarta.
Abba ya kalli Gwaggo wadda ke zaune daga gefensa ya ce, "Baturiya, na ji daɗin zuwanki gidan nan sosai, hakika kin taka muhimmiyar rawa wajen ganin kin gyara abin da yake ƙoƙarin lalacewa tun lokaci bai ƙure mana ba. Allah Ubangiji ya yi wa zuriya albarka, sannan kuma ya ji kan mahaifanmu da sauran musulmai baki ɗaya." Da amin ta amsa, sannan ta kalle shi ta ce, "Amma sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba, don Allah ina so ka jawo matar nan kunne akan rabuwar kan da take shirin kawo mana a cikin zuriyarmu. A tsakanin su Abubakar da kuma wayan nan," ta faɗa tana nuna su Hashim da Aminullah da kuma su Bulkisu wa'inda kansu ke ƙasa. Ta ƙara da cewa ko ma menene ya ci a ce an manta da komai tunda akwai tarin zuriya a tsakani. Allah ma mukan masa laifi ya yafe mana laifukanmu ba tare da ya duba irin girman laifin ba, ballantana mu 'yan adam. Me yasa mu ba za mu yafe wa junanmu ba? Na faɗi hakan ne kawai don in ba ta damar da za ta kare kanta, amma fa ba wai don an mata wani abu ba. Don haka ina so ka sanar da sauran 'ya'yanka cewar su ma wa'annan da ke zaune 'ya'yan cikinka ne, ba su da bambanci da su Ahmadu ɗin da ta fifita a kan kowa. Na san kowa a nan cewar Saude ta sha wahala a hannun Salamatu har ta koma ga Allah, haka ma 'ya'yanta. Sannan mu da iyayenmu suka haife mu ba su koya mana ƙabilanci ba a tsakaninmu da 'ya'yan matan babanmu ba, har yau matsayi ɗaya muke ɗauka junanmu har iyayenmu suka koma ga Allah. Na tabbata wannan ba iya mu kaɗai za mu yi alfahari da hakan ba, hatta gobe kiyama idan muka tsaya gaba ga Allah iyayenmu sai sun yi alfahari da haka. Daga kai Abba ya yi tare da mai da hankalinsa ga Hajiya ya ce, "Salamatu, ina fatan kin ji abin da 'yar uwata ta gama faɗa yanzu, ba sai na ƙara maimaita miki shi ba. Komai taurin zuciyarki za ki fahimci abin da na gama faɗa. To daga yau sai yau ina gargaɗin ki da babbar murya ki fita a cikin sabgar zumuncin ‘ya'yana Salamatu. Wallahi lazim idan kika kuskure na ji wata magana ta sake tasowa akan wannan batun, wallahi sai ran kowa ya ɓaci," ya faɗa a zafafe yana kallonta. Tunda take da shi a iya rayuwar da suka yi da shi bata taɓa ganin sa cikin irin wannan yanayin ba. Sannan ya kalli su Ahmad da Sumayya da kuma Fatima har zuwa kan Suleiman ya ce, "Ku kuma gare ku yanzu nake magana, wallahi duk ranar da wani ya sake yin abin da bai kamata ba ga ɗan uwansa, to kun ji na rantse tabbas za ku ga fushina." Da wannan taron nasu ya tashi ga baki ɗaya, kowa ya fice daga falon, ya rage daga Amira sai Abban Sadiq da kuma Alhaji Sufiyan ɗin, sai kuma Gwaggwa da Ahmad da Hajiya Salamatu. Ɗago idanu Abban Sadiq yayi ya kalla Abba ya ce, "Abba, dama ina so ne in sanar maka da cewar ina son zan ɗaukar ma Khadija direban da zai dinga kai ta makaranta, saboda direban su Sadiq aiki ya yi masa yawa, kuma wata rana dole za a ɓata wani lokaci a tsakaninsu da yaran, musamman idan tana da lectures ɗin sassafe." Murmushi Abba ya irin nasu na manya sannan ya ce, "Abubakar, san ban goyi bayan ka ɗauko wa Amira wani da sunan direban da zai dinga kai ta makaranta ba. Tun daga Ahmadu nan ya kammala karatunsa kuma yana da mota, daga yau duk wata hidima ta kai Amira makaranta da kuma ɗauko ta ya rataye ne a wuyansa, shi zai dinga kai ta yana ɗauko ta. Wannan shine hukunci na." Shiru falon ya ɗauka ba tare da kowa ya tanka ba. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciya Amira lokaci guda, tamkar an yi mata bishara da gidan aljanna. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Na gode, Abba." A haka taron ya tashi, kowace ta koma gidan mijinta. Sai dai ko da wasa wannan hukuncin da Abba yanke bai yi wa Hajiya daɗi ba, sai dai babu yanda ta iya da hukuncin da Alhaji Sufiyan ɗin ya yanke akan ɗan gaban goshin nata. Amma abu ɗaya kawai ta sani shine ba za ta juri bijirowar wani abu bayan wannan ba. Wannan shine makasudin komai kuma shine mafarin da yasa Ahmad ke zuwa ɗauko Amira daga makaranta. Ci gaban labari. Tunda ta dawo daga makarantar sam ta kasa fitowa su haɗu da Anta Jamila, gani take da zaran sun haɗu za ta gane cewar Ahmad ya sumbace ta. Sosai wani ɓangare na zuciyarta saƙon Ahmad ɗin ya tasiri a cikinsa. Kwanciya ta yi bisa ƙaramin gadonta tana kallon sama, lokaci guda ta sanya hannayenta ta rufe fuskarta da sauri, tana jin ƙirjinta na bugawa. Ji take tamkar lips ɗin Ahmad ɗin har yanzu suna manne da nata ne. Ƙarar wayarta ne ta sa ta miƙe a salibe ta isa ga wayar. Sunan wanda ta gani yana yawo a sikirin ɗin wayar ne ya sa ta zaro manyan idanunta tana kallon wayar ba tare da ta ɗaga ba. Mai Amu shine sunan da ke yawo a saman sikirin ɗin.
Har wayan ta katse, Amira bata samu zarafin iya ɗauka ba sabida tsabar mamaki da ruɗin da ta samu kanta a ciki. Ƙara kiraye a karo na biyu, don haka da sauri ta amsa tare da banna wayar a kunnenta. Ajiyar zuciya ya sauƙi, ya ce, "Mira, baki bacci ba?" Limshe idanunta ta yi da sauri saboda yanda sunan da ya kira ta da shi ya daki zuciyarta, da ƙyar ta iya furta, "Ban yi ba, yaya." Daga ɓangaren Ahmad ya ce, "Ina son ganin ki, shin za ki iya fitowa yanzu?" Ɗan jim ta yi kaɗan, ƙirjinta na harbawa, ta ce, "Eh ya Ahmad, amma a ina zan zo na ganka yanzu da daddaren nan?" A taƙaice ce, "Ina gaban falon Abba inda yake zama." Katse waya yayi tare da zubawa hanya idanu yana tsumayen zuwanta. A natse ta ja mayafin rigar da ke jikinta tare da sauko da dogayen kafafunta ƙasa, wani tattausan slippers ta sanya a kafanta, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito falo. Babu kowa a falon sai na jami aiki da ke ƙoƙarin kulle babbar ƙofar da ke falon saboda ƙarfe 10 ta kawo kai. Dakatar da ita Amira ta yi, sannan ta ce, "Naja, kar ki kulle, zan fita gurin Abba." Da to ta amsa mata, sannan ta koma nata ɗakin, ita kuma Amiran ta fita. A hankali take takawa har ta isa gurin, idanunsa na kanta. Kasa ɗagowa ta yi saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar idanta ba da kuma yadda yake binta da kallo ba. Kujerar da ke gabansa ya nuna mata ta zauna, sannan ya juya ya fuskance ta. Hannayenta ya kama duka biyun ya damƙe cikin nasa yana ɗan matsawa ya ce, "Mira, ina mai baki haƙuri akan abubuwan da na dinga aikata miki a baya. Ni kaina sai na danna zuciyata sannan nake iya yi miki wasu abubuwan na wulaƙanci. Tabbas baki cancanci haka daga gare ni ba. Hasali ma gata na yi miki da nake yi miki hakan. Da a ce na biye miki, ba za mu cimma nasarorin da muka cimma akan karatunmu ba baki ɗaya. Dole hankulanmu za su dinga rabuwa a wasu lokutan. Don Allah Amira, ki yi haƙuri kin ji da irin wahalar da na dinga baki a shekarun baya." Tun da ya fara magana take kuka, a daƙile ta ɗago da jajayen idanunta ta kalle shi ta ce, "Haba ya Ahmad, don Allah, haƙuri kawai za ka bani akan hukubar da na fuskanta duk a sanadin soyayyarka? Shin meye laifina don Allah ya jarabce ni da matsananciyar ƙaunarka, Ahmad?" Matsa hannunta ya yi da ɗan ƙarfi alamar rarrashi ya ce, "Wallahi Mira, ban taɓa ji a raina cewa soyayyarki a gare ni illa ba ce, balle har na ɗauki haka a matsayin kasawarki ko gajiyawa ba. Don haka ni mai uzuri ne a gare ki ƙanwata. Kamar yadda na yi alkawari a baya kan cewar zan kasance da soyayyarki a yayin da kika kammala makarantarki na secondary school, Amira. A yau zan cika miki wannan alkawarin muddin har yanzu kina jina a cikin ranki kamar da." Ɗagowa ta yi da sauri saboda tsabar mamaki. Naga mata kai yayi tare da tabbatar mata da hakan. Sun koyar da kai ta yi tana turo baki da ce, "Ni na daina son ka fa yanzu, duk wani abu da zaka gaya min ba zai sa in gamsu da kai ba. Hafa da dabba kake siffanta ni don kawai ka ci zarafina." Fusgo ta yi ta faɗo jikinsa lokaci guda kuma ya miƙar da ita tsaye, haɗa ta da bango ta yanda ba za ta bugu har ta ji zafi ba. Tsiga mata tsimammun idanunsa yayi yana bin yanda ta matse idanunta gam sabida tsoro. A hankali ta ji sautin murmushinsa, lokaci guda kuma ta ji saukar lips ɗinsa a kan nata. Ɗauke numfashi ta yi, idanunta suka furfuto tamkar za su faɗo a ƙasa. Sosai yake kissing nata, a lokaci guda hawayen da ke makala a tsakiyar ƙwayar idanunta suka fara zubowa tamkar an kunna famfo. A hankali ya zare bakinsa daga nata yana bin fuskar da wani irin kallo mai ɗauke da zallar so game da muradi mai wahalar fassaruwa. Abubuwa biyu ne ke a zalzalar zuciyoyinsu, na farko shine so, na biyu kuma shine muradi. Shin wanne ne zai rinjayi wani? A hankali ta ji sauka halcinsa a saman kumatunta, lokaci guda ya fara bin hawayen yana lashewa tamkar wani tsohon maye. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakata zuwa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade